مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Alhamis, a wannan wata na Zulƙa'da, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da nawa ga watan Turawa? 14 ko 13? 14 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 34 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala, wallafar shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna karatu ne a cikin karatun sallah, kuma yau za mu ɗora karatu ne a cikin karatun sallar azahar a shafi na 92. Malam ya ce fi salati zuhuri, a sallar azahar, Malam ya ce sabaƙal hadithu, ko kuma sabaƙa hadisu Abi Sa'id radiyallahu an. Ice sabaƙa, ya gabata dangane da karatun sallar azahar, hadisu Abi Sa'id, hadisin Abu Sa'id, Allah yi masa radiyallahu an, inda Muslim, wanda yake wajen Imamu Muslim, cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kana, ya kasance, ya ƙara'u, yana karantawa, fi salati zuhuri, a sallar azahar, fi raka'ataini ulayayn, a raka'a biyu na farko. Ai sallar azahar raka'a huɗu ce ko? Za mu yi raka'a biyu tare, sai mu zauna mu yi karatun tahiya, sai kuma mu ƙara yin raka'a biyu tare, sai kuma mu yi tahiya mu yi sallama. To wannan raka'o'i biyun farko su ne ar-raka'atainil ulayaini. To annabi yana karantawa a wannan raka'o'i, fi kulli raka'atin, a kowace raka'a, ƙadira 30 aya, ƙadira, kwatankwacin tsawon karatun, 30 aya, aya 30. Wa fil ukhrayaini, a raka'o'i biyun ƙarshe kuma, ƙadara 15 aya, yana karanta karatunsa, tsawon karatun kwatankwacin ayoyi 25. Wannan hadisin banda nuna mana kwatankwacin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsawonsa a sallar azahar, kuma yana tabbatar mana da cewa ashe karatun da ake a surorin farko, akai raka'o'in farko, sun fi tsaho Fiye da raka'o'i na wato ainihin biyu. Malam ya ce rawa Muslim, haka kuma Imamu Muslim ya yi ruwaya, kuma infarada bihi Muslim, wannan ruwayar tana cikin ruwayoyi da Imam Muslim ya kaɗaita da su daga Imamul Bukhari. An Abi Sa'idin al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Abu Sa'id. Ƙala ice, laqad kanat salatu zuhuri tuqamu, laqad tabbas, kanat ta kasance, salatu zuhuri sallar azahar, tuqamu ana tsaida ita. Me ake nufi ana tsaida ita? Ana yin iqama, a kabbara, a shiga sallar azahar, shine abin da yake nufi tuqamu. Fa yazhabu zahibu, annabi an yi iqama, ya kabbara, ya shiga sallah, sannan fa yazhabu zahibu, sai mai tafiya ya tafi, ilal baqi', ya tafi zuwa ga albaqi'. In an ce albaqi', kalmar albaqi'u a larabci yana nufin kurmi. Ina ne kurmi? Shine wani fili wanda yake da bishiyu a wajen, shine albaqi'. Kuma wannan a nan ana nufin albaqi'ul garqad, wannan maƙabarta ta garin Madina wadda aka binne da yawan sahabbai a wajen, haka kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma a wajen aka binne su. To wannan waje na albaqi'ul garqad, daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi zai tada sallah, sai mutum ya tafi baqi'a, albaqi'ul garqad, a fayaqdi hajatahu, ya je ya biya buƙatarsa. Wace irin buƙata? Buƙata ta fitsari da ko kuma ta bayan gida. Thumma yatawadda'u, sannan yayi alwala. A wata ruwayar ta Imamu Muslim cewa thumma ya'ti ahlahu, sannan mutum ya dawo wajen iyalinsa, fa yatawadda'u, yayi alwala, thumma yarji'u, sannan ya koma ya tafi ilal masjidi, ya komo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma ya'ti Rasulullah, sannan ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi rak'atil ula, a raka'a ta farko ɗin nan, bai tafi raka'a ta biyu ba, mimma yutawwiluha, saboda yanda yake tsawaita ta. Kaga wannan a sallar azahar, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya kabbara sallah, bayan ya kabbara sallah mutum ya tafi baqi, albaqi'ul garqad. Duk da cewa albaqi'ul garqad, wannan makabarta, ba wani nesa take daga masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma irin wannan lokacin da babu wani abu da zai tare ka, fili ne zaka tafi ka je kai tsaye ka dawo, zaka iya yin minti 10 ka zuwa gurin da biyan buƙatar ka da dawowa. Wanda kuma kaga biyan buƙatar an ce har da biyan buƙata ta bayan gida, mutum zai iya zuwa ya bayan gida kuma ya dawo. Kaga bayan gida kuma yana ɗaukar lokaci fiye da fitsari. Mutum yakan iya, annabi ya kabbara sallah, ya ji ya biya wannan buƙatar tasa, kuma in ya dawo, a wata ruwayar ma ya tafi gida, in ya je gidan ya je ya yiwo alwala, sannan ya yiwo alwalar ya dawo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tarar da shi yana nan a raka'a ta ɗaya, bai tafi ta biyu ba. Shi yasa sahabin sai ce mimma yutawwiluha, saboda yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawaita karatun wannan raka'a ɗin ta farko. Wannan hadisin kai tsaye yana nuna yadda annabi yake tsawaitawa a karatun sallar azahar. To amma me asali tsakanin tsawaita karatu da taƙaita karatu? Sheikh Al-Ethiopi a cikin Al-Bahrul Muhit Sajjaj fi sharhi sahihi Muslim Yana cewa ya hikaito daga malamai, wanda daga ciki akwai Imamun Nawawi, kamar yadda ya tattauna a Alminhaj, cewa asali abin da yake koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake sunna shine taƙaitawa a sallah. Yayin limanci kar a tsawaita. Shi yasa Imamun Nawawi ya ce as-sunnatu at-takhfifu. Abin da yake sunna shine in za ka yi mutane sallah ka taƙaita, kar ka tsawaita. Wasu daga cikin malamai suka ce al-italatu, hadisan da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita sallah, li bayani jawaziha, yayi tsawaita ne don ya nuna ma halaccin tsawaitawar in an duba buƙatuwar haka. Allah isa ana ganewa. Sai suka ce kuma wa takhfifu li'annahu al-afdal. Idan kuma kaga hadisan da Annabi kuma ya taƙaita sallah, ya taƙaita ne saboda taƙaitawar ita ce tafi falala, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a taƙaita in za a yi wa mutane limanci. Kenan asali in za ka yi wa mutane limanci za ka taƙaita ne, za ka kalli nishaɗin mutane ne da yanayinsu, in ta kama a tsawaita. Allah ya sa ana ganewa. Kada limami ya karanta irin wa'annan hadisan haka kawai ya je ya ringa tsawaitawa mutane a sallah. Idan ya yi haka, zai zama mutane suna ƙin su zo su yi sallar jam'i ɗin. Shi yasa malamai ma suka ce in ka tattare hadisan da Annabi ya tsawaita karatu da wanda ya taƙaita, za ga wanda ya tsawaita karatu ɗin ‘yan kaɗan ne. To malam ya ƙara matsawa ya ce rawa Muslimun an Jabir, jazakumullahu khairan. Yace Imam Muslim ya yi ruwaya daga Jabir bin Samura radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Jabir bin Samura. Ƙala, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance ya ƙara'u, yana yin karatu, fi zuhuri, a sallar azahar, billaili idza yaghsha, da suratul layl. Ya karanta mutane wallaili idza yaghsha, wanda ayoyi 21 ne da ita. Allah ya sa an gane. Ayoyi 21, in kana mata lissafin shafi kuma bata fi shafi ɗaya ba. Ayoyi 21. To a irin yanayin da muke yanzu da rayuwar da muke yi, kowane laili ka karanta za su yi ƙorafi ba, ko rabin shafi ka karanta za su yi ƙorafi. To kai kuma ba za ka ce a ai Annabi ma ya karanta ba. A'a, tunda yanzu su sun zama malalata, karanta musu inna a ɗaya naka, ka buga musu wal asri, kowa ya kama gabansa. Allah ya sa an gane. Maimakon ka zo kana ta musu karatu suna binka a sallah, wani yana kasuwar Kurmi, wani yana Sabon Gari, wani ya hau tsani yana kan falwaya yana gyaran wuta, duk kowa tunaninsa daban. Wani yana jiran mai ƙosai ta gama ta bashi a fasallar ba, wani yana jira a sauke masa yashi, wani yana jira a gama harka a bashi la'adarsa wani, duk a cikin sallar. To da ka yi musu haka, gara suna tare da kai da khushu'insu da nutsuwarsu a tare da kai, kai musu inna ɗaya naka ka sallame su tun kafin su tafi yawo a sallar su bakka. Allah ya sa ana gane. To Annabi dai sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane sallah da suratul laili, sallar azhar. Wa fil asri nahwa zalika, a sallar la'asar ma yana yi musu sallah kwatankwacin wannan. Kun ga dai yadda muka yi bayani yanda su Imamun Nawawi suke ta faɗa cewa as-sunnatu takhfif, abin da bai yake sunna shine taƙaitawa. Kuma me taƙaitawar? Ka kalli yanayin mutane. Yanzu abin da yake taƙaitawa a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wajen wa'annan mutanen ne yanzu tsawaitawa ne. Saboda haka za ka kalle su ne ka ga me taƙaitawa a wajen su, sai kai musu kamar haka.
Shi yasa ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo za ka yi mutane limanci, ka yi sallah kwatankwacin ta mafi raunin cikinsu. Me Annabi yake nufi? Ya ka kalle su, wanda ya fi kowa rauni a ciki, ka yi sallar da ba za ta gajiyar da shi ba. To kaga kenan ashe takaitawar duba da wa'anda kake jagoranta ne. Wasu takaita musu shine ka karanta musu inna ɗaya naka. Wasu kuwa takaita musu, in ka karanta musu shafi 3 masu a wajensu ka takaita, to sai ka karanta musu shafi 3. Allah ya sa an gane. To kuma a irin wannan gabar za a ga wasu limamai marasa fiƙihu, malam, za a zo a yi karatu daga magariba zuwa isha, mutane sun yi haƙuri sun zauna an yi karatu da su awa 1, awa 1 da rabi, ga gajiyar zama, ga tunanin su fita su je biyan buƙatunsu, an tashi za a yi sallar isha, sai su ta karatu, su ta karatu. Akwai lokacin da wani karatu ni na gabatar da karatun ma, amma limamin nan da ya tashi ya kama sallah, ni dai zama ne, wallahi tallahi zama ne. Kaga wannan rashin fiqihu ne, rashin fiqihu ne. Malam ya ce wa fi riwayatin, a wata ruwayar, ya qara'u fi zuhuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a sallar azahar bi sabbi hisma rabbikal a'la, yana yin karatu da sabbi hisma rabbikal a'la a sallar azahar, a sallar azahar, wanda sabbi hisma rabbikal a'la ayoyi ne guda 19, duk da cewa ayoyin gajajjeru ne, ayoyi ne guda 19. Mala ya ce wa rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya yi ruwayar wannan hadisi na Jabir bin Samura binahwihi, da irin wannan lafazi ɗin. Wazada, amma a tasa ruwayar shi Imam Abu Dawud ya ƙara cewa wassalawatu kazalika illa subha, haka yana iya sauran salloli du yana yi karatu kwatankwacin tsawon sabbih isma rabbikal a'la illa subha, in banda sallar asubahi, fa innahu kana yudiluha. Fa innahu, tabbas shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance yudiluha, yana tsawaita ta sallar asubahi. Ana tsawaita sallar asubahi karatun ta fiye da duk sauran salloli. Malam ya ce rawan Nasa'iyu, Imamun Nasa'i ya rawaito anil Bara, daga Bara radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ya ce kunna, ya ce mun kasance Musa ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nusalli, muna yin sallah khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a bayan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wacce sallah muke yi? Az-zuhra, sallar azhar. Fa nasma'u, sai mu ji. Ku saurari, ku gane wannan sallar wacce sallar me ake yi? Azhar. Kuma ya ce fa nasma'u minhu, sai mu jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta al'ayata, aya, ba'da al'ayati, bayan wasu ayoyi, min suratul Luqman, daga suratul Luqman. Sallar azahar ake yi, ya ce sai mu ji Annabi yana karatu, sai mu ji ya karanta aya daga bayan ya karanta wasu ayoyi daga cikin suratul Luqman. To ya aka yi suka ji? Eh, bayyanawa. Shi yasa Imam Ibn Hazm al-Zahiri, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Al-Muhalla fi Sharh al-Mujalla bil Hujaj wal Athar yake cewa ɓoye karatu a sallar azahar da la'asar ba wajibi ba. Dan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, gashi ya bayyana a nan wajen a hadisin Abu Huraira da sauran ruwayoyi ma za mu ƙara karanta ruwaya, Annabi ya bayyana karatunsa. Abinda kuma ya halatta bayyana aya, shi zai halatta bayyana aya biyu, shi zai halatta bayyana aya uku. Dan gaba ɗaya karatun ma ya halatta ka karanta aya ɗaya. Allah ya sa an gane. Idan ka karanta suratul Fatiha, Za ka iya karatun sura ka karanta aya ɗaya. To kuma Annabi ya bayyana aya ɗaya, aya biyu, an ji ya bayyana. Saboda haka ya ce ba wajibi ba ne. Fiƙihun da za mu fahimta a nan wajen, in na zo kenan ina sallah kawai ta azahar, kawai sai na kama karatu a bayyane, sai kuma na farga ashe ka fa sallar azahar nake yi, to babu komai a kai. Na.
Ya ce ayatun ba'da ayat.
Eh.
Sai ya yi kamar uku sai ya ɗan bayyana ɗaya.
Sai ya yi, zai iya yin sama da uku ma sai ya bayyana ɗaya.
Amma a nan bai ce ya ji a Fatiha. Fatiha dole a ɓoye.
A'a, abinda ake kallo karatun ɓoyewa ko sirrantawa. Yanzu Fatiha bai ce ya ji a Fatiha ba, amma akwai hadisan da suke nuna ita ma bayyana Fatiha. Sannan ko da bai ji a Fatiha ba, ita ma Fatiha ai karatun sallah ce. Kuma yanzu magana muke yi me hukuncin bayyanawa. Idan muka ce za mu tafi cewa sai abin da aka bayyana shi ne ya halatta a bayyana, ya dai a farko dai ya saba ƙa'idojin usulul fiqh da ake cirar hukunce-hukunce da su, na ɗaya kenan. Na biyu kuma zai zama kenan wani ma sai zo ya ce ma, to in haka ne ai aya ya ce a Suratul Luqman ba za a bayyana a kowace sura ba sai a Suratul Luqman. A'a, ba shi ne zahiriya. Ba shi ne zahiriya ba. Ka san ai nace akwai ƙa'idoji, ai ka san shi isa ake da fage na usulul fiqh. Shi usulul fiqh shi kuma yana koya ma ne ya za ka ciri hukunce-hukunce a cikin Ƙur'ani da hadisi. A iya kawai ka fahimci me aka ce a aya, me aka ce a hadisi, ba za ka iya ciro hukunci ba sai ka yi amfani da wasu ƙa'idoji kuma da ake da su. Wannan ƙa'idojin su ne suka tabbatar da cewa tun da ya bayyana aya ɗaya, to yana nuna halaccin bayyana aya biyu. Bari na bayani na misali da wani abu. Kamar yanzu giya, ya halatta mutum ya sha cokali ɗaya? Bai halatta ba. Yawwa. Saboda me? Saboda an haramta ta. An haramta ta. Haka kuma abin da aka halatta ka sha cokali ɗaya, wani kuma ba zai zo ya ce ma haram ne ka sha cokali biyu ba. Ba zai ce ma haram ne ka sha cokali uku ba. Tunda aka halatta ka sha, to abin da ya halatta ma cokali ɗaya, shi zai halatta ma biyu, shi zai halatta ma uku. Wanda ya ce ba za ka ƙara a kai ba, shi zai kawo hujja. Saboda abin a ya sunansa mutlaq ne, in ya ce zai ƙaidinsa to shi zai kawo hujja. Dai wannan duk bayanai ne da malamai suka yi. Malam ya ce, ko kuma in ce sahabi ya ce, fa nasma'u minhu al-ayata ba'da al-ayati min surati Luqman. Sai ce wa Zariyat, haka kuma yana karanta suratu Zariyat. Ita ma yanzu kaga suratu Luqman, suratu Luqman ayoyi 34 ne da ita, haka ita kuma Az-Zariyat ayoyi 60 ne da ita. Sai dai kaga suratu Zariyat, kaga za ga ayoyin gajajjeru ne, shi yasa sun kai 60, amma surar ba wani tsaho ne da ita ba. Duk wannan yana nuna mana dai Annabi sallallahu alaihi wasallam in an kwatanta sallarsa da wadda muke yi yanzu, tasa tafi tsaho. Malam ya ce rawan Nasa'iyu, Imamun Nasa'i ya rawaito aidan har ila yau an Anas, daga Anas radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Anas. Ƙala ya ce, inni sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inni tabbas ni ɗinnan sallaitu na yi sallah ma'a Rasulillah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace sallah? Az-zuhra, sallar azhar. Faqara lana bihataini surataini, sai mana karatu da waɗannan surori guda biyu, firraka'ataini, a raka'o'i guda biyu na farko kenan, sabbihisma rabbikal a'la Wa hal ataka hadithul ghashiya. Sabbih isma rabbikal a'la mun ce aya 19 ne da ita, sannan kuma da hal ataka hadithul ghashiya ayan kuma surar aya 26 ne da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallar azahar da wa'annan surori. Tabbas idan kai wa mutane sallah da waɗannan surori a yanzu a sallar azahar, za su yi ta ƙorafi. Ƙwarai kuwa. Na? Malamin zai ce musamman idan da zafi, ba AC a masallacin. A wannan kuma yake nuna mutane su ma ya kamata su ringa haƙuri da limamansu. Duk yanda muke ganin limaman yanzu suna fa tsawaitawa, an kwatanta kuma da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ga ba sa tsawaitawa. Su kuma limaman su kuma su gane cewa yanzu fa mutanen ba irin waɗancan ba ne. Shi yasa ruwayoyi suka nuna cewa shi liman a tsakiya yake, a tsakiya yake tsakanin me? Tsakanin haƙƙin sallah da kuma haƙƙin mamu. Kada san ya taƙaita wa mamu ya sa shi ya tozartar da haƙƙin sallah, baya cika tsayuwarta, baya cika ruku'unta da sujjada. Sannan kuma kada san ya cika sallah, ya cika ruku'unta da sujjada da tsayuwarta, ya sa kuma ya tozartar da haƙƙin mamu. Dole ya tsaya a tsakiya. Wannan yake ƙara nuna mana kenan limami fa aiki ne ja a gabansa. Malam ya ce warawa aidan an Jabir bin Samura. Haka dai Imamun Nasa'i ɗin ya rawaito har ila yau daga Jabir bin Samura radiyallahu an, Allah ya ƙara da Jabir bin Samura, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kana ya kasance ya qara'u, yana karatu, fi zuhuri, a sallar azhar, wal asri, da sallar la'asar, bis sama'i zatil buruj, da suratul buruj, wadda suratul buruj ayoyinta ayoyi 22 ne, was sama'i wat tariq, da suratul tariq wanda ayoyinta 18 ne. Yana yin karatu da su a sallar azahar da kuma sallar la'asar. Wa huwa inda Abi Dawud aidan. Har ila yau wannan hadisin ruwayar Imamun Nasa'i, Imamu Abu Dawud ma yana da ita. Malam ya ce rawa Abu Dawud an Ibn Umar. Imam Abu Dawud ya rawaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin Al-Khattab, ya ce annan nabiyya, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam, sajada, yayi sujjada, fi salati zuhuri, a sallar azahar, thumma qama. Sannan wannan sujjadar sujjada ce ta tilawa Qur'ani. Yana karatu, yana karatu, sai biyu ta inda ake sujjada, sai annabi ya haɗi ya yi sujjada ta tilawa Qur'ani. Summa qama, bayan ya yi sujjada sai ya ƙara miƙewa ya tsaya. Thumma qama faraka'a, da ya miƙe sai kuma ya yi ruku'i. Fara'aina, kun ga a nan wajen da ike bai bayyana karatun ba, ba su ji me ya karanta ba, sai ya ce fara'aina, sai muke ganin cewa annahu, shi fa annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sallah, qara'a, ya karanta tanzila sajada, ya karanta suratu sajada ne, wanda suratu sajada aya 30 ce cir. Allah ya sa ana gane, aya 30 cir, shafi guda. Wannan abin da malai ka mana kenan dangane da yanayin karatun sallar annabi sallallahu alaihi wasallam a wato sallar azahar da la'asar. To a sallar kai azahar, wanda kuma la'asar ta ɗan shigo, wanda zai mana maganar karatun a sallar la'asar ɗin kuma a keɓance. To a dunƙule, karatun sallar annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar azahar kuma ya fi tsaho fiye da na sallar la'asar.
Sallar azahar ya fi tsawo fiye da sallar la'asar, haka yake yin sallarsa. Mala ya ce ƙira'atu salatil jumu'a. Na'am.
Kafin mu ci gaba, hadisi na farko.
Na'am, na farko a karatun yau? Na'am.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta raka'o'i biyu na farko.
Na'am.
Ya ce kowace raka'a kadara 30 aya.
Na'am.
Sai ce wa fil ukhra
Ukhrayayn.
Ya ce kadara 15. So nan ba Fatiha kawai ke karanta ba, karatun raka'o'i biyu.
Eh, dama akwai halaccin yin karatun sura a raka'o'i hudun gaba ɗaya. Kuma wannan hadisin abin da yake nuna kenan. Yana karatu a raka'o'in biyu na farko da kwatankwacin aya 30. A raka'o'i biyun ƙarshe kwatankwacin aya 25. Kaga yake ce aya 25. Zahirin hadisin shine raka'o'in farko yana musu karatun sura, raka'o'i na biyu ma yana yi musu karatun sura. Za kuma mu fahimci wannan ne a babin nuna halacci. A babin nuna halacci. Ba wai shikenan wajibi ne haka za ka yi ba. A halaccin yin karatu. Malam ya ce ƙira'atu salatil jumu'ati. To kuma irin wannan abin da duk zai taimake mu a kai shine yanzu kaga idan na zo ina sallah ko a raka'a ta uku, bayan na yi karatun Fatiha kawai sai na ji ina karatun sura. Zan yi sujjada in ce na yi ƙari? Eh? A'a. Idan ka zo kana karatu a raka'a ta uku ko ta huɗu, bayan ka yi Fatiha kawai sai ka zarce kuma ka kama karatun sura. Sai kuma ka farga, au ashe a raka'a ta uku nake ko ta huɗu fa. Ba dole ne sai na yi karatun sura ba. Duk da a raka'a ta ɗaya da ta biyu ma ba dole ne kai karatun sura ba. To yanzu nan za a ce sai ka yi sujjada duba da wannan hadisan da suka nuna halaccin yi? Yawwa. Na? Ba sai an yi ba. To ko da ba za ka yi kai ba za ka yi karatun surar a raka'a ta uku ta huɗu ba, sanin zai taimake ka wajen gane me zai ɓata ma sallah, me ba zai ɓata ma ba. Me zai sa ka sujjada, menene ba zai sa ka sujjada. To sallar Juma'a, karatun sallar Juma'a. Rawa Muslim, Imam Muslim ya yi ruwaya an Abi Huraira radiyallahu an, daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ya ce, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ni na ji manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya qara'u bihima yawmal jumu'a, yana karanta su ko kuma yana yin karatu da su biyun a ranar Juma'a. Su biyu suwa? Shine malam ya ce ya'ani abin da yake nufi fil jumu'ati, yana nufin ai fi suratil jumu'a. Ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar Juma'a yana karanta suratul Jumu'a, wanda suratul Jumu'a ɗin nan aya 11 ce da ita, amma aya 11 nan kuma saboda tsawon ayoyin shafi 1.5. Allah ya sa mun gane. Fi rak'atil ula, a raka'a ta farko, wal munafiqina, kuma yana karanta suratul munafiqin fi rak'ati thaniya, a raka'a ta biyu. Abin mamaki, ita ma munafiqun din aya 11 ce kuma shafi 1.5. Kage na a sallar Juma'a yana juye musu shafi nawa? Shafi 3. To ya kagan kana zuba mutane shafi 3 yanzu a Juma'a? Eh? Ai sai da ya sunansa dafa bodi za su koma yi. Zai su tsatsaya a inuwa sai ka gama karatun surar ka kayi ruku'u, eh, sannan za su biyo ka. To shi yasa nake ta maimaita mana mu lura da yanayin al'ummar da muke rayuwa da su yayin jagorantar su a sallah. Gara mu yi musu abin da za su yi ibadar cikin nutsuwa fiye.
Fiye da ƙoƙarin tsawaitawa ɗin kuma ya bayi zuwa ga lalacewar ibadarsu. Malam ya ce wa rawa aidan anin Nu'man bin Bashir, kuma dai Imam Muslim ɗin ya rawaito daga Nu'man bin Bashir. Ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance ya qara'u, yana karantawa fil idaini, a idi guda biyu. Wane idi? Idul Fitr da Idul Adha. Idul Fitri wanda ake yi 1 ga watan Shawwal, da Idul Adha wanda ake yi 10 ga watan Zulhijja. Wa fil jumu'ati, da kuma a sallar Juma'a, annabi yana karanta Sabbih isma rabbikal a'la, yana karanta Sabbih isma rabbikal a'la, suratul A'la da muka ce tana da ayoyi 19. Wa hal ataka hadithul ghashiya, yana karanta hal ataka hadithul ghashiya shi ma dai a wa'annan salloli ɗin, wato ainihin guda uku. Malam ya ce wa rawa aidan anin Nu'man bin Bashir, haka dai ya rawaito har ila yau daga dai Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara yarda da Nu'manin da Bashir. Wa su'ila, kuma an tambaye shi ne, ayya shay'in qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawmal jumu'a? Ayya shay, menene na daga surori, qara'a ayya qara'u, yake karantawa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmal jumu'ati, a ranar Juma'a, bi ma'ana fi salatil jumu'a, a sallar Juma'a, siwa suratul jumu'a, in banda suratul jumu'a, me kuma yake karanta? Faqala, sai ce kana ya qara'u hal ataka hadithul ghashiya, yana karanta suratul ghashiya. Warawahu al-Imam Ahmad bi lafzin, haka Imam Ahmad ya ruwayar wannan hadisi da wani lafazi na daban, bima kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya qara'u, dangane da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa fil jumu'ati, a sallar Juma'a, ma'a suratul jumu'a, tare da suratul Jumu'a. Kenan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta suratul Jumu'a ranar Juma'a, wanda muka ce suratul Jumu'a ɗin nan fa shafi ɗaya ne da rabi, shafi ɗaya ne da rabi. Lallai Annabi kenan yana yin karatu mai tsawon an kwatanta da karatun da muke yi yanzu. Sai aka tambaye shi in ya karanta suratul Jumu'a to kuma me yake karanta? Aka tambayi Nu'man bin Bashir, sai ce hal ataka hadithul ghashiya yake karanta. Kenan galiban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Jumu'a da kuma suratul ghashiya a ranar Juma'a, a ranar Juma'a. To yaya a yanzu za su karantu wa'annan ko Juma'a da munafiqin za su karantu? Na? Mafi yawancin mutane a cikin rana suke. Amma malam injiniya, da ranar lokacin Annabi da ta yanzu, su a sahara suke. Ai ba sun fi ku yawa mana. Su ba masallacin Annabi ne kaɗai, kuma ka san daga unguwanni ake zuwa. Shi yasa ma hadisin nan Bukhari da Muslim na wannan mutumi da ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, dabbobi sun halaka, hanyoyi sun ɗauke, abubuwa sun lalace, ana ta mutuwa saboda rashin ruwa, ka roƙa mana Allah ai mana ruwa. Annabi ya ɗaga hannu sai ya ce Allahumma aghisna, Allahumma aghisna. Aka kece da ruwa tun kafin a fito daga masallaci. Haka aka yi ta zabga ruwa bai tsaya ba har sati mai zuwa. Sati mai zuwa ranar Juma'a mutumin na ya kuma dawowa. Ya ce ya Rasulallahi, abubuwa sun lalace, hanyoyi sun yanke, dabbobi sun mutu, mutane ana ta mutuwa saboda ruwa ya yi yawa, ya Rasulallah.
Ka roƙa mana Allah a ɗauke ruwan nan. Annabi ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wad dirab wa butunil audiya. Nan da nan sama ta yayi, aka daina ruwa. To wannan mutumin ba su san shi ba, saboda daga wani gu yake tahowa, saboda masallacin Annabi shine masallaci. To dai kamar yadda bayani ya gabata cewa za mu duba yanayinmu da yanayin al'ummarmu, ko me za su iya ɗauka, sai a yi musu haka. Wanda asali ma fa karatun suran nan da muke ta magana a sallah ba fa wajibi ba. Idan aka zo aka karanta iya Fatiha, aka yi ruku'u, aka yi sallah, sallah fa ta yi. To kaga bai kamata kuma akan abin da ba wajibi ba ne a yi abin da kuma zai kawar da wajibi. Me wajibi? Khushu'i a sallah rukuni ne daga cikin arkanu salati. Idan mutane ya zamana tsawaita sallar zai sa khushu'in su ya rabu da su, su tafi suna ta wasu tunani-tunani, to gara kai musu gajeriyar sallah da khushu'in su, a rabu lafiya. Allah ya sa an gane. Ina ganin mu tsaya a nan, kar mu ta loda akan mu karatun. Mun yi sallar azahar kuma mun yi sallar Juma'a, an gane. A kafin in rufe, ‘yan uwa, mu ringa sa junanmu a addu'a, musamman waɗanda suke taimakawa wajen tafi da da'awan nan. Da karatun nan a wancan masallacin zami, Malam Idris ya kira ni ya ce ai injiniya da Alhaji Ali sun wa masallacin batir, za mu iya zuwa mu sallah a wajen, saboda batir da ya lalace, muna tunanin ba zai yiwu a nan ba, sai ɗaya a tafi can. Kuma wannan bayan Allah da na ambata da wasunsu, a gaskiya suna ƙoƙari a wannan unguwar wajen ciyar da da'awar sunna gaba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ko ba mu ce ba ma, Allah zai saka musu da alkhairi. Inda suke taimakon addinin Allah, Allah ya taimake su, ya taimaki zuriyarsu, ya albarkace su, ya albarkaci zuriyarsu. Mu ma kuma ɗan ƙoƙarin da muke yi a gefe, ko da na baki ne ko na ba da shawara ne, Allah yana sane da shi, mu ma zai taimaka mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ayyukanmu da ikhlasi da yi domin sa, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.